الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ba mu iko za mu ci gaba da karatu kuma da muke cikin mukama, wanda idan ba manta ba a wancan sati shi wannan bako da ya zo labirari, bayan ya nuna baitin da wancan ya bai kayatar ba, saboda shi wancan nashi akwai ɗarafai tasbihi guda biyu, akwai adatu tasbihi, sannan kuma akwai mushabbahun bihi. Shi ne akwai ka'anna, akwai lu'ulu. Sai ya ce, a to ai akwai wanda ya fi wannan. Suka tambaye shi, sai ya biyo da wasu baitoci, wanda a baitocinsa kuma sai kawo shi ma, amma shi sai kawo mushabbahun bihi kawai, babu adatu tashbihi, babu mushabbahu, babu wajen shabahi. To sai mutane suka zamanto kamar suka tambaye shi, ina ya samu wannan? Ya ce shi ya kawo. To sai ya fahimci suna kokonto akan al'amari, yana ga kamar ba su yarda da shi ba. To sai shi musu, a kai abin da ya kamata ku yi shine ku jarabta mana. Ai in kana shakka akan abu, kai tambaya mana. Idan kai tambaya aka baka amsa, ba shi kenan baka baka amsa ba kuma sai ka tashi wai shi ai ana darasta mutum ne ko kuma a wulaƙanta mutum ne bisa gwargwadon amsan da zai bayar. A inda ba muka karanta a wancan sati kenan. Sai wani ce masa, lallai ni na san wani baiti da ba a saka shi cikin takalarsa ba, babu kuma wani hankali da ya baiwa da shi irin misalinsa. Idan har kana so ka jawo hankalin mutane ya zama kowa ya yarda da kai, ka tsara waƙa akan wannan tsarin mana mu gani. Ka kawo mana wata baiti, saboda majalisi ne na masu ilimi ne a wurin. Saboda haka duk abin da ya kawo, yanzu ko project ne, in copy kake yi, da ka kawo gaban supervisor ka yana karantawa zai gane copy ne. Hanyoyin ko da zai gane da yawa. Akwai wata shekara wani ɗalibi ina tunawa ina duba aikin sa da turanci, sai na gani ma turancin ya fi ƙarfi na. Sai ne ta mamakin abin. Na tambaye shi na ce, wani wannan abin kai kake yi kuwa? Ya ce, shi ne. Yanzu ina ƙunshi a rumfa, ina ta nazarin abin. Sai na tuna akwai wani abokin Alhaji Rabiu ya yi topic mai kama da wannan a MBA ne sa ya Zaria. Sai na kira shi a waya. Na gida, ce min yana gida. Na ce, lallai ina so ka zo min da project ɗinka. A project ɗinka na ce min, wanda kai masa mutum mai nasa za ka zo da shi. Shikenan, sai ya zo da shi, na tafi ɗakin sa sai yana zuwa sai na ce, dole ya buɗe chapter 1. Da ya buɗe sai na fara karanta wanda ke gabana. Sai ya ga abin ɗigo daidai abin da ke nashi ne shi yake gurin, babu bambanci.
Direct copy.
Sai shi ina wannan ya samu wannan? Ce wallahi ba sani. To sai na karɓi project ɗin, sai na je na ajiye shi a durowa. A wata duka na yaro ya zo na duba na gane shi na kai, ka tabbatar kai kake wannan aikin? Yake wallahi shi yake. Yanzu shi kenan, na ce aikin kan ne ya yi wa NCE party. Yanzu chapter 2 nan ga abin da nake so ka je a kansa ɗin za mu tafi, amma ga abin da nake so ka yi. Ina ga ya tafi ya kai wata 2 da dawowa. To da ya tashi dawowa yanzu sun kuya ya ce min shi fa kaza kaza. Na ce zo wajen da kake ƙofar nan na abokina ne kake. Sai na zare, sai na mika masa ya duba. Wallahi sai ya sunkuya. Sai na ce masa, to a wannan din wannan topic ba za mu canja ba, kansa za ka yi wajen don na san kana da basira kuma za ka iya yi. Kuma ya yi, kuma yana gani na da mutunci har yanzu duk inda muka haɗu. Ina dai ana fahimta mai nake, saboda haka da ka zuba za a gane. Saboda haka sai suka ce masa ya kawo abin da ba na wani ba ne, ba a wani guri ya ƙofa ba. Shine tambayan da shi wannan ya masa. Wa an da sai rera wannan waƙa. Fa amtarat lu'lu'an min narjisin wasakat wardan wa haddat ala al-unnabi bil warad bil barad. Yace fa amtarat, ta zubda, ta kamar zubda hawaye, amma yana nufin zubar ruwa ne. Lu'lu'an, ta zubda lu'lu'u. Lu'lu'un nan yanzu yana kamanta shi ne da hawaye. Kaga lu'lu'un nan mushabbahu ne, mushabbahun bihi kai. Yanzu shi ne zaman hawaye. Yace fa amtarat, ta zubar da lu'lu'an, lu'lu'u min narjisi, Daga furen nan na narjis. Wancan satin na tura wa yawanci masana agric ɗinmu wanda muke tare da su a nan, na ce ko za su taimaka su samu mana fassara a Hausa me yake nufi in mun ce narjis ɗin, har na ba da ma hoton filawa ne. Mutum ɗaya ne ma ya ƙoƙari ya bani amsa, sauran ba su yi responding ba. Ya ce min shi bai sani ba. To sai na buga wani amini na a Kano. Sai ya ce min, "Ah, ai ka manta lokacin da muke karanta, mu dai abin da kawai ma yake ce ma filawan narjisu. Haka yake fassara mana ita." Sai na ce to ni ma in na zo hakan zan fassara shi. Amma a nan shi abin da yake nufi yana nufin idanu ne. Kaga mushabbahun bihi. Amma ya aje shi a mahallin mushabbahun bihi. Ma'ana fa amtarat, ta zubda lu'ulu'u, lu'ulu'u ma'ana hawaye, min narjisin, daga furen narjisu. Ma'ana daga idanu kenan. Wasakat, sai ta shayar da wardan. Wardin nan ma shi ma fulawa ne. Idan ya tura shi ma zan tura mana wasu group mu ga nau'o'in filawowi, amma ni ban san sunansu da Hausa ba. Shi ma dai wardi yake gaya mana. A nan kuma yana nufin kumatu. Kumatu. Kaga nan an kamanta kumatu da fure ne gurin mai taushinsa. Saboda haka ta zub da hawaye daga idanunta, ta dansasa kumatunta. Abin da yake nufi kenan. Yanzu a nan in kuka duba lu'ulu'u shine aka ya zo a matsayin mai hawaye. Narjis, wannan filawan shi ya zo a matsayin ido. Sannan wardar shi ya zo a matsayin kumatu. Kamantawa ne ya yi kawai. Wa'addat, sai ta yi shizo bilbaradi da kankara, nan kuma haƙora ne. Alal unnabi, akan inabi. Shi ma inabi na fassara shi, in kuka dubi ɗayan su haka suke. To ai ka dubi wannan gaya dai na fasaha da balaga ya kawo kusan abubuwan nan. Falan yakun, bai kasance ba, illa kalamhil basar, sai kamar giftawan ido, aw huwa aqrabu, ko mafi kusanci. Tunda yana da ilimin ai. Tunda yana da ilimin yanzu, kar ya ba da dama ma a sake tunanin wani abu. Hatta anshada, sai sake rera wata waƙa, fa agraba, ya bakontar musu. Yace: sa'altuha hina zara nadwa burqaiha kani wa ida sam'i atyab al-khabari, fa zazaha shafaqan ghasha sana kamari, wa saqada lu'lu'an min khatimin qadari. Yace sa'altuha, na tambaye ta, hina, lokacin da zarat, ta nisantar da, ta kusar da, nadwa burqaiha, abin nan nikabin nan na marfin idanunta, na filunta, na abin nan kai ɗan kwalinta. Alkani, wanda yake ja, wa'ida da kuma ajiyar wa sam'i kunnuwa na atyabal khabari, mafi daɗin magana. To ga inda misalin da yake so ya ba mu ya zo. Yace fa zahazaha, sai ta nisantar da shafakan, shafaki shine wanda yake lulluɓe mai rana. Amma shi a nan yana nufin kyallen da take rufe idanunta da shi ne, jan kyalle ne. Wannan kyallen shi aka kamanta shi da wannan shafaki din. Shafakan ɗin nan, gasha da ya rufe sana hasken kamarin wata. Kamarin kuma nan yana nufin fiska. Haske. Iza jitahu alfaitahu mutahallilan ka'annaka tudihi allazi anta sa'ila. Idan ka zo masa, za ka same shi cikin fiska. Annuri na sheki a fiskarsa. Ka ce za ka bashi abin da ka zo ka tambaya. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, fa aiqantu anna zarfa qala marhaban wa ahlan wa sahlan ji'taka bil habibi mutayyami. Duk yana maganar sakin fiska. To a nan sai yake nuna fa zahazahat, ta nisantar da shafakan jan kyalle gasha da ya rufe sana kamarin hasken wata. Shine hasken fiska. Wa saqadat, sai ta sarayar da, ta sassauto da lu'lu'un, lu'lu'u yana nufin lafuzanta, domin a can sama ya ce atyabal khabari, mafi daɗin magana. Ma'ana kalmomin suna fita kamar lu'lu'u ne, suna ɗiga hakan nan. Min khatimin qadari, a ƙarshen turare. Kaga idan ka ɗauki kwalbar turare, in kana amfani da shi, ya zo ƙarshen karewa, a lokacin za ka fi jin daɗinsa kuma. To haka ya kamanta ainihin maganganunta da suke fitowa daga ƙarshe da lu'ulu'u. Kaga a nan ya kamanta kyallen rufe fuskanta da me? Da shafaki, wanda yake lulluɓe rana lokacin da rana ya zo faɗuwa. Sannan ya kamanta ainihin fuskanta da hasken wata. Sannan kalmominta da suke fitowa cikin hankali da lu'ulu'u a ƙarshen turare. Faharal hadiruna, Wayanda suke gurin duk sai suka ɗimaushe libadahatin, saboda baraƙuwa, saboda abubuwan mamaki da ya kawo, baraƙuwa ma'ana abubuwan al'ajabi wanda wani bai kawo kamar sa ba. Wa tarafu, suka furta, suka tabbatar bi nazahatihi, da kukutarsa daga dukkan wani kokonto. Ma'ana a nan duk lokaci da kaga har ana tantama akan abin da kake gabatarwa, to lalle wannan abin bai zauna ba ne. Idan ya zauna kana gabatarwa, za ka ga mutane sun karɓu. Shi yasa ina ga kwanakin baya na kawo mana misali ga mai alfiya ɗin nan, shi ma da yake ce to tabibul aqsa bi lafzi mujazi wa taqtadi ridan bi ghairi sukri. A can kai baiti na gaba kenan, wa taqtadi ridan bi ghairi sukri, tana hukunta yarda babu fushi. Duk tambayan da aka yi zaka dinga ba da amsa. Malamin mu ya ce in ka ga mutum ana tambayan shi yana geran murya, yana ɗan tari, yana tofa kaki a gefe, to karatun bai zauna ba. To shine abin da yake nuna mana a nan ko. Saboda haka duk mutane da suke gurin suka mautu, suka kuma suka furta sarkakarsa. Falamma anasa, lokacin da ya ɗebe haso ya gane in istinasuhum ko ɗebe hasan su bi kalami da zancensa, lokacin da ya ga sun gamsu da abin da yake faɗi. Wansi babahum, da karkatar su ila shibi ikramihi, zuwa ga asalin girmama shi, shine rashin girmama shi. Aka raka sai sun koyar da kai ka darfatar aini, kamar giftawan ido. Sun makala, sannan ya ce wa dunakum, na yi gaishe ku, baitaini, baitoci guda biyu, aka ne wasu guda biyu, wanda in Allah ya sa muna raye sati mai zuwa sai mu karanta wannan baitocin kuma mu ji me ya faɗi. Saboda haka a nan za mu iya fahimtar cewa an jarabce shi, shi kuma ya yi ƙoƙari ya bayyana musu darajar abin. Kamar yadda na yi bayanin cewa a farkon karatunmu, dama a tashbihi akwai abu guda huɗu ne: akwai mushabbahun, akwai mushabbahun bihi, akwai adatu tashbih, akwai wajhu shabahi. In ka ce zaidun ka asadin saja'atan, yanzu duka hudun suna nan. Zaidun mushabbahun, ka adatu tashbih, asadin mushabbahun bihi, shaja'atan wajhu shabahi kenan. Kaga sai ka ce da mushabbahun da mushabbahun bihi su ne tarfu tashbih. To lokacin da mutum yake magana, yanzu misali wanda ya kawo wannan da wanda kuma shi zaidun ka asadin, zaidu kaman zaki ne, kaga shi bai kawo wajen shabai ba ai. A daraja na kima ai ya fi wancan. Yaya kuma wanda ya ce zaidun asadu? Sai wannan kuma shi ja al asadu, zaki ya zo. Kaga shi babu adatun tasbihi, babu wajen shabai, billantana ma mushabbahun din, sai mushabbahun bihi kawai. Iyakan gaya na fasaha kenan. To nan dai za mu iya duba baitocin nan mu sake fassara su, saboda akwai wanda wancan satin suka ce suna so a sake fassara baiti misali in ya gama. Ni kuma ina ga kamar lokacin kusan muna da sati. A sati mutum sai haddace wannan wuri. Yace fa amtarat, ta yi ruwa na lu'ulu'u, shine hawaye kenan. Min narjisin, daga furen narjisu, shine ido. Wasakat, ta shayar, wardan, furen wardi, shine kumatu. Wa addat, ta yi shizo, bil baradi, da kankara, shine haƙora, alal unnabi, akan inabi, shi ma duk abu ne mai taushi. Anan mushabbahun bihi abu huɗu ne: akwai lu'lu'u ko min, akwai narjis, akwai wardu, akwai barat, akwai unna. Abu biyar ne duka ya kawo su. Saboda haka sai shi kar ma su yi mamakin wannan, bari ya kawo musu abin da ba su tambaya ba. Sai shi sa'altuha, na tambaye ta, hina, lokacin da zarar ta gusar da mirwa, rufin burkaɗiha, ainihin wato fiskanta, shine wannan niƙabi alkani wanda yake ja. Wa ida a sam'i, da jiyarwa majiya kuma a yaban mafi daɗin kabarin labari. Fa zazaha, sai ta nisantar da shafakan shafaki, muka ce shine wannan wannan kyallen kenan. Gasha da ya rufe sana kamarin hasken wata, shine muka ce fiska. Wasakaɗa, sai ta sayar da lu'ulu'u lu'ulu'u kuma a nan muna nufin maganganunta da take fitarwa a hankali ɗaya na bin ɗaya. Min khatimil adada, ƙarshen turare. Sai muka ce fa hadal hadiruna, wanda suke gurin duk suka ɗimaushe, libada'atihi, saboda baraƙuwansa. Baraƙuwa shine bakon abu, sabon abu wadda ba ka koye shi ba. Wa tarafu, su kuma suka ainihin furta bi nazahatihi, da kukutansa daga abin da da suke kokonto ko suke shakka a kansa.
Falamma anasa, lokacin da ya ɗebe haso, ya fahimci isti'nasun, ɗebe hason su bi kalami da maganarsa, yanzu sun gamsu da abin da yake yi. Wansi babahum, da karkatar su ila shi ikrami, zuwa kasarin girmama shi, a ƙarafa, sai sun kuyar da kansa, idanunsa, kadar fatar kansa, kadar fatar aini, kamar ainihin kiftawan ido. Sun makala, sannan ya ce wa dunakum, na riƙa ku baitaini, baitoci guda biyu, aka ne wa'insun waɗannan wanda nace insha Allah akan su za mu tashi sati mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka tura halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya cikin muna roƙon Allah ya ba su lafiya, wanda Allah ya jarabce su da kuma wasu yin jinya shi, muna roƙon Allah ya kawo musu sauƙi cikin wannan al'amura. Masu kasuwancin mu, Allah ya sanya albarka cikin kasuwa. Masu aiki cikin ma'aikatan mu, Allah ya sanya albarka cikin abin nan ayyukansu. Yan makarantar cikin mu, Allah ya kare su daga dukkan fitintunu. Masu koma makarantu, Allah ya kare su, Allah ya sa kuma su je su ƙarasa karatun su. Masu karasawa, masu ci gaba ne kuma Allah ya ba su ikon su ci gaba. Ya kare su wata fitina ta kan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.